كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور، لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا، أولئك في ضلال مبين. أولئك في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم، فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء، وهو العزيز الحكيم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau ranar Juma'a, daren Asabar, 4 ga watan a 3 ga watan Ramadan 1447 Hijiriya, kuma yau 20 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. Wannan shine majalisinmu na biyu a wannan farfajiya ta masallacin Juma'a na unguwar Rogo, a headquarter ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, reshen jihar Sokoto. A kamar yadda muka yi karatu jiya a farkon Suratu Ibrahim, yau ma insha Allah za mu tashi. Mun karanta har zuwa ƙarshen aya ta 3, amma kuma a fassara mun tsaya a ƙarshen aya ta 1. Da haka malam zai ƙara karanta wanda ya daga aya ta 1 domin mu yi ɗauraya.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا، أولئك في ضلال بعيد.
Hasbu. Allah subhanahu wataala Ya ce Bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra, kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi idhni rabbihim ila siratil azizil hamid. To mun yi bayani a jiya cewa inzalul kitabi ila nabi sallama daga cikin ayyukan manzala sama shine fitar da mutane daga duhu zuwa haske. Kuma mun ba da misalin nau'o'i na duhu da suke damun mutane, wanda aikin manzo ne ya yi ƙoƙari ya fitar da su daga wannan duhun zuwa haske guda ɗaya na imani. Amma duka wannan yana faruwa ne bi izini rabbihim, da izinin Ubangiji. A izinin Ubangijin yana zuwa ta ɓangare biyu. Na ɗaya, ta ɓangaren shi manzan, duk abin da zai yi sai abin da Allah ya ce masa. Don haka manzo baya ƙirƙirar zance da kansa ya yi. Duk abin da manzo Allah ya, Allah ne ya umarce shi ya yi. Sai kuma ɓangare na biyu na izinin rabbi, mutum baya fita daga cikin duhu zuwa haske sai Allah ya so. San Allah ɗin shine izinin Allah. Domin Allah bai yarda ba, sai mutum ya gamu da manzan kuma ya ƙi yin imani. Don haka a mujarradin haɗuwa da manzo ba shine raba gardama ba, sai kuma in Allah ya sa mutum ya yi imani da manzan. Za a fitar da mutane ila siratul aziz alhamid, zuwa ga tafarkin Allah al-aziz al-hamid. Sirat ɗaya daga cikin sunaye ne na hanya, amma hanya ba a ce mata as-sirat sai idan ta zama a bayyana take, babu kwana-kwana a tattare da ita. Kamar yadda muka sha faɗa, hanya shine wurin bi, to amma kala-kala ne. Akwai hanyar da take zana ta aka yi da shaci saboda yawan tafiya, wanda nan ita ake kira khutuwa, a nan ana ce mata zambiya, kuma wannan tsohuwar Hausa ce da ɗaɗɗiya, haka kuma take. A duk da da yawa daga cikin yankunan Hausa sun ƙaurace mata, amma ita ce cikakkiyar fassara ta khutuwa. Sannan akwai asabil. Asabil kuma shine gwadabe wanda yake bayyananne, wanda yake in ka bi shi zaka isa zuwa ga inda kake so ka je. To as-sirat ita kuma hanya ce wacce take a babu ba ta da wahalar bi, kuma in ka sake ta baka bi ta ba, to ba za ka iya isa inda ake so a isa ba. Don haka shi yasa anan Allah maɗaukakin sarki ya kira inda za a kai mutanen zuwa sirat. To kuma sai ya jingina shi zuwa ga sunayensa ko sifofinsa guda biyu, al-aziz al-hamid, wanda a ciki akwai ɗan faɗakarwa a gefe guda zuwa cewa wanda duk ya bi tafarkin Allah to yana tare da izza, kuma Allah zai gode masa ya yabe shi a kai. Saboda asali shi kansa Allah al-aziz ne, sannan kuma al-hamid ne, godajjen sarki ne. To wannan kamar kayi tambaya wanne kenan al-aziz al-hamid din, sai aka ce Allah. Wannan ita ce ƙira'ar Ibn Kathir da Abu Amr al-Basri da Asim al-Kufi da Hamza al-Kisa'i da Hamza al-Kufi da Ali al-Kisa'i, sai kuma wato Ruwais. Amma Ruwais a ruwayarsa ta Yaqub daga Yaqub sai idan zai yi wasalu, amma idan zai yi waƙafu to yana tare da Nafi'u da Ibn Amir da Abu Ja'far al-Madani, sai kuma Rauh an Yaqub da kuma Khalaf. Wannan su ne jumhur da suke karantawa Allahi. Kun ga shi yasa aka ambaci Asim, saboda mu ma muna mu Hafs yana ruwaya ne daga Asim. Sai zama li'irabin Allahi din kamar sunayen Allah ne guda uku, ila siratil azizil hamidillahi. An gane? Duka abu ɗaya ne. Al-aziz shine al-hamid shine Allah. To tunda aka ce ila harfu jarrin, sirat ismun majrurun bi ila wa huwa mudaf, sai kuma al-aziz mudafun ilayhi, al-hamid shi kuma ya zo ne litab'iyya, Allah shi ma ya biyo wannan ne, sai zanto ga baki ɗayan su dukkan su an musu jarra ne bil idafa. Amma Ƙira'ar Nafi'ul Madani, shi yasa a ruwayar Warshu za ga Allahu ake cewa ana, da kuma Ibnu Amir Ash-Shami, da kuma Abu Ja'far Al-Madani, da kuma Ruwais an Yaqub idan zai yi waƙafi. Da haka a ruwayar Ruwais in ya zo yake cewa litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi idni rabbihim ila siratil azizil hamid. In yayi waƙafi sai tashi da Allahu, kamar yadda Nafi'u da Abu Ja'far da Ibn Amir suke. Amma idan zai yi wasu lufa ya ce litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi idni rabbihim ila siratil azizil hamidillahi, in zai yi wasu kenan. An gane ko? Amma kuma duka ma'ana ɗaya ce. In aka ɗauke shi da rufu'a sai ya zama muftada ne, ko khabaru ne li mubtada'in mahzufun taqdiruhu huwa Allah. Kamar kai tambaya ne cewa a fitar da su, a komar da su izu, a fitar da su daga duhu izuwa haske, a tattara a ɗora su akan tafarkin Allah mabuwayi godajje shayabo shakirari. Kamar ka ce to wa kenan? Sai a ce Allahu, ai shine Allah. An gane ko? Allahu allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, da abin da ke sammai da kasai nasa ne. Wailul kafirin min azabin shadid alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya 'ala al-akhirati wa yasudduna 'an sabilillahi wa yabghunaha 'iwaja ulaika fi dhalalin ba'id. Wa'inda su ne suke fifita rayuwar duniya akan rayuwar lahira. Yastahibbuna alhayata ad-dunya, sun fi son duniya akan lahira. San duniya wani abu ne na ɗabi'a, amma duk inda za ka so duniya kakka bari ta toshe maka hanyar tafiya lahira. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
A cikin su akwai waɗanda suke cewa Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya. Misali, Allah ya baka lafiya, cikakkiyar lafiya a kowace gaba taka, a idanka, a kunnenka, a harshenka, a fatar jikinka, a gabaki ɗaya gaɓoɓinka da ƙasusuwan jikinka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Imam Tirmidhi ya rawaito daga Abdullahi ɗan Umar, kullun yake roƙon Allah: Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azmatika an uqtala min tahti. Kaga hatta dukiyarka ai duniya ce, kuma kana roƙon Allah ya tsare maka ita, ya kiyaye maka ita. Gidanka da sauran abubuwa da ka mallaka duka duniya ce. Ba laifi ba ne ka nemi duniya, ba laifi ba ne kuma ka so duniya. Amma abin da ba a yarda da shi ba shine son duniyar ya hana maka neman lahira, ya zama ka fifita ta akan lahira. Akwai abin da ake kira zuhud, az-zuhud. Zuhudu shine kauracewa dukkan abin da Allah baya so. Duk wani abu da in ka yi shi zai iya gadar maka da fushin Allah, to komai daɗinsa komai kyansa sai ka ƙiyinsa. Wannan shine zuhudu, barin dukkan abin da Allah bai yarda da shi ba, baya so. Wannan kuma zuhudu wajibi ne akan kowa. Amma alwara'u fa, alwara'u kuma shine barin dukkan abin da ba zai amfanar da kai a lahira ba. Duk abin da ba zai amfanar da kai a lahira ba, ko da halal ne a duniya, sai kawai ka ƙyale shi. Wannan shine wara'u, shine ake kiransa tsantseni. To shi kuma wara'u ya kamata duk wani musulmi ya zama yana da wara'u, domin idan baka da wara'u za ka iya ka je ka wuce gona da iri akan abin da aka halatta maka. Za ga masu wara'u sosai ba ma koyaushe suke yin baccin da ya halatta ba, sai su ɗan yi kaɗan sai su bari. Masu wara'u ba koyaushe suke ƙoshi da abinci ba, saboda gudun kar su haura ƙoshin da shari'a ta yadda da shi. Akwai abin da ake kira at-taqashshuf.
Shi kuma at-taqashshuf ka iya cewa tsimi da tanadi, shine ka takura wa kanka dan ka isa zuwa ga abin da ake so a isa. To shi wannan idan Allah ya sa baka taɓa shari'a ba, to ba laifi. In kuma ka taɓa shari'a, sai zama ka sha wahala kuma baka da lada, ko ma ka je ka samu sa. Kawai misali mutum ya ce to saboda haɗuwa da mutane yana iya janyowa mutum ya yi gulma, to shi daga gaba ɗaya ya daina haɗuwa da mutane. Sanya kaya masu kyau yana sa mutum ya yi riya, to gaba ɗaya ya daina sa kaya masu kyau sai marasa kyau. To sai ya ƙaurace wa mutanen kuma daga baki launin sai ya gadar da masa da rashin zuwa jana'iza, wataƙila ya hana shi rashin zuwa dubiyar rashin lafiya saboda tsoron kai zai haɗu da mutane kuma ya faɗa cikin abin da Allah ya haramta. To sai shaiɗan ya biyo wa mutum ta nan, sai ya sa masa wani abu a ransa daban. Amma in Allah ya sa da zuhudu da wara'u da taqashshuf aka yi su a bisa tsari na shari'a, misali ka kallo wasu nassoshi da manzo Allah sallama ya hana kaza, ko ya kushe abu kaza, ko bai yabi abu kaza ba, ko ya bi kishiyarsa, sai ka tafi gwargwadon wannan. To in Allah ya sa ka dace da zuhudu da wara'u da taqashshuf, sai ya zama kayi daidai. To dukkan su in suka taru za su taimaka maka wajen kar ka fifita duniya akan lahira. Kuma manzo Allah sama yana wannan addu'ar kamar da yake cikin hadisi Abdullahi dan Umar, Allah ya kare yadda a gare shi, inda At-Tirmidhi wa ghairihi wa rawahu Ahmad min hadisi Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin addu'a a ciki, yana cewa: "Wala taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina." Allah, kar ka sa duniya ta zama nan ne iya ƙarshen burinmu, ya zama kai dai a rayuwarka abin da kake so shine kawai duniya. Alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirati, suna son rayuwar duniya, sun kyala rayuwar lahira, sun fifita duniya akan lahira. Wa yasudduna an sabilillahi, kuma suna hana mutane bin tafarkin Allah. Wa yabghunaha iwaja, suna neman ma tafarkin Allah su suke su gan shi a karkace. A as-sabil lafazi ne da yana iya zama mace, yana iya zama namiji. Shi yasa an ce wa yabghuna ha, ha ɗin nan lamiri ne da yake komawa kan as-sabil, kamar yadda Allah madaukakin sarki ce: "Qul hadhihi
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني.
Kaga an qul hadhihi sabili, hadhihi ismul ishara ne yushiru ila mufradin muannath. Sabili din khabarun ne li mubtada, al mubtada da khabar kuma suna da tatabu, suna zuwa daidai. Hadhihi sabili, wannan shine tafarki na. Mu kuma da Hausa tafarki namiji ne, amma ya aka ce hanya ita ce mace. To in ka ce wannan ita ce hanya ta, ko wannan shine tafarki na, to nan wa yasudduna an sabilillahi, suna hana mutane bin tafarkin Allah. Wa yabghunaha iwajan, suna so ya zama tafarkin Allah a karkace yake. Ta yaya suke son haka? Wato idan malamai ne sai su dinga murguɗa nassi, suna karkatar da shi domin ya zo a yanayin yadda idan aka ji shi sai a zaci kaman haka Allah yake nufi. Ma'ana yubaddiluna wa yuharrifu, da haka yadda suke so a ga nassin, a gazancen Allah kenan, domin ya dace da son zuciyarsu, kuma domin ya biya musu nasu bukatun. Tunda duk wanda yake bibiyar 'yan bida'a da mabiya karkatattun hanyoyi zai ga suna yin mai yiwuwa iyayensu don su tabbatar da cewa sun ɗora mutane akan keken ɓera. Yanzu wanda zai ce maka ba za a yi aiki da hadisi ba, sai ce zai kafa maka hujja da ƙur'ani. Ta yaya ƙur'ani zai zo ya taƙaice mutane akan magana ta hikimar da tana buƙatar ƙarin bayani, ya bar kowa ya amfani da ƙwaƙwalwarsa, ba zai turo mai ƙarin bayanin da kansa? Bayan ku a larurar rayuwar kuma ba kwa rayuwa a bisa wannan doron tsarin sai littafin Allah ne. Kuma idan ka hana manzo Allah sallallahu alaihi, kai kuma sai ka ce bari ka zo ka yi aikin da ka hana manzo Allah sallallahu alaihi. Sai ka ga wani ya zo ya zauna, shi kuma shi zai dinga cewa ai kaza ake nufi in an ce kaza, kaza ake nufi. In an ce manzo Allah sama ya ce, kuma sai ya ce an ƙari ƙari akan Qur'ani, amma shi nasa ba ƙari ba ne. Kaga wa yabghuna iwajan kenan, su so suke su ga hanyar Allah a karkace take.
Wayannan su ne kafir, su ne wa'anda Allah subhanahu wataala ya musu tanadin wannan wailun. Ulaika fi dalalin ba'idin. Lalle wayannan kafiran da aka sifanta su da wannan sifofin suna cikin bata ba'idin, wanda yake mai nisa gaburan daidai kuma gaburan shari'a. Wayannan ayoyin suna koyar da mu abubuwa masu tarin yawa, wayanda daga ciki akwai batun littafin Allah subhanahu wata'ala da kuma aikin da ake yi da littafin Allah, shine cire mutane daga damuwa ta duhu zuwa warwarewar damuwa ta haske. Kuma wannan aikin an jingina shi zuwa ga manzo Allah sama jinginawa ta sababi, tunda shine yake nuna wa mutane hanya a gane, amma haƙiƙanin shiriyar ta Allah ce subhanahu wata'ala, sai ya zaɓi wanda iso sannan yake bashi ita wannan shiriya. Sannan kuma a cikin wannan ayoyin da muka karanta da Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nas, da ya ce annas, wannan ya shafi kowane irin mutum. Daga ciki za mu gane cewa an aiko manzo Allah sama zuwa ga kowane mutum, sawa'un fari ne shi ko baki ne ko ja. Saboda in dai kai ma za ka shiga cikin annasu, to manzo Allah annabinka ne. Shi yasa kowane annabi ana aiko shi zuwa ga mutanensa, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an aiko shi ne zuwa ga duniya gaba ɗaya, zuwa annas. Kowane manzo duk sirrinsa an aiko shi iya jama'arsa, ga 'yan sirari zai yi kiransa, iyanan su ne ikonsa, ba zai kira wata al'umma ba. Amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi ga duk abin da ba Allah ba. Shine manzo ilan nasi litukhrijan nasa, ka fito da mutane min zulumati ila nuri. A kafirci duhu ne, shirka da bid'a da zalunci dukkan su duhu ne, saboda wanda yake cikin su ba shi da haske na gaske wanda yake iya ganin gabansa. Shi kwa tauhidi da bin sunna haske ne. Shi yasa zaka ga malamai na haƙiƙa rabbaniyu na ahli sunna ba sa shan wahala da tada jijiyar wuya da tsawaita misali. Da kayi magana sai su ce maka Allah ya ce kaza, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza. Idan maganar tana buƙatar sharhi da bayani, sai su ce a cikin magabata da suka rayu lokacin da ba fitintunu ga yadda suka fassara zancen Allah. Shi kenan, ba wani wanda yake da sakakkiyar ɗa'a tasa shi kaɗai sai Allah da manzansa. Hatta magabata suna iya yin daidai, suna iya yin ba daidai ba. In sun yi ba daidai ba, sai a ajiye a ɗauki daidai ɗin. Litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi idni rabbihim ila siratil azizil hamid. Na'am, to sai Allah ya ce
وإذ وما أرسلنا من رسول إلا بلسان وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم.
wa ma arsalna. Allah madaukakin sarki ya ce wa ma arsalhum, dan ya ji daɗin yi musu bayanin ayi saƙon da muka aiko shi da shi. Kuma annabin zai zauna ya musu bayani, kuma bayanin yana shiga zukatansu, amma fa yudhillu Allahu man yasha'u, sai Allah ya kaddara ɓata ga wanda ya so, sai Allah ya ɓatar da wanda ya so a cikin mutanen, sai ya ƙi bin wannan saƙon na annabi. Wa ya hadi man yasha'u, kuma sai Allah ya zaɓi wanda ya so ya shiryar da su, sai su ba saƙon da annabi ya zo da shi. Wa huwa al-azizul Hakim, lalle Allah shine al-azizul mabuwayi, wanda idan ya saka doka ba a isa a ƙetare ta ba, an ƙetare ta kuma in ya danki mai ƙetarewar ba wanda zai kwashe shi. Al-hakim, Allah gwani ne ƙwararre wanda yake yin komai a inda ya dace, a yanayin da ya dace, a lokacin da ya dace. Da haka daga cikin izzarsa shine yakan sanya muku dokoki kuma ya wajabta muku bi, sannan kuma ya zaɓi wanda ya so ya ƙaddara musu shari'a, ya zaɓi wanda ya so kuma ya ƙaddara musu ɓata. Sannan ba wani Tsari da Allah yake yi wanda in ka duba za ka ga cewa akwai gyara a ciki. Duk tsarin Allah akwai hikima, ya sanya su a wuraren da suka dace, a wurin da ya dace. To a nan idan muka kalli wannan ayar, Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana tabbatar mana da cewa kowane annabi Allah yana aiko shi da yaren mutanensa. Saboda haka ba duka annabawa ne Larabawa ba, kuma ba duka ne suka yi magana da Larabci ba. Annabin da ba Balarabe ba, to ba a saukan masa da saƙo da Larabci. Illa dai iyaka Ƙur'ani Larabci ne a cikinsa tsantsa, sai ake ba mu labari da Larabci. Kamar Annabi Musa alaihi salam, Allah ya aiko shi ne zuwa ga Bani Isra'ila da kuma Fir'auna. To Fir'auna yaren Ƙibɗanci yake yi, su kuma Bani Isra'ila suna yin yarensu na Siryaniyanci. Sai zanto akwai yaren da Bani Isra'ila suke fahimta, Ƙibɗawa ma suke fahimta. Sai Allah ya sauka da Annabi Musa wahayi da irin yaren da kowa zai iya ganewa. Annabi Isa alaihi salam ya zo ya taso, mutanensa kamar da tarihi ya tabbatar suna magana ne da yaren Aramiyanci, al-lughatul Aramiya, Aramaic language. Sai Allah ya saukar masa wahayi da irin wannan yaren nasa na Aramaic, al-lughal Aramiya, kuma da yaren yayi magana. Bayan Allah ya ɗauke shi zuwa sama, disciples ɗinsa, sahabbansa, da yaren suke faɗar maganganun da suka ji a wajensa. Matta ya rubuta abin da ya ji, Luka ya rubuta abin da ya ji, Barnabas ya rubuta abin da ya ji, da sauransu. Wanda daga baya ne aka dinga jigilar wannan zance, ana ɗaukarsa ana mayar da shi zuwa ga wasu yarurruka, wanda har aka zo aka caccanja wasu abubuwa a ciki. To haka kowane annabi, Annabi Sulaiman da Annabi Dawud, a zahir yaren da Annabi Musa ya magana da shi, da shi suka yi magana. Wasu annabawa ma ba a san me yaran su ba. Annabi Adam sai dai a yi ta canke-canke, a ce kila ko da Indiyanci, kila ko da kaza, amma dai ba wani dalili da ya nuna cewa ga yaren da Annabi Adam ya magana da shi. Haka zalika Annabi Nuhu, haka zalika Annabi Idris. Amma dai mun san akwai Larabawa a cikin annabawa. Akwai Annabi Ismail, ya yi magana da Larabci saboda ya koyi Larabci a wajen ƙabilar Jurhum. Annabi Shu'aibu Balarabe ne saboda asalin inda aka aiko shi, Madiyana, tsantsan asalin Larabawa ne, duk da cewa al'arabul ba'ida ne, sun mutu gaba ɗaya, babu ko ɗaya da ya saura. Sannan Annabi Salihu an aiko shi zuwa ga Samudu a garin Hijir. Alhijir ma kuma yana cikin jazira, da haka su ma Larabawa ne tsantsa. Samudu kuma an halakar da su gaba ɗaya, ba ko ɗaya da ya saura. Annabi Salihu an aiko shi zuwa ga Adawa tsakanin Albiladul Muqaddasa da jazira, a nan wajen Albaharul Mayyit, a wajen kogin Jordan, shi ma da Larabci ya magana. Kuma su ma Adu suna cikin ƙabilun Larabawan da an halakar da su baki ɗaya. To sai Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi ma Balarabe ne, kuma an saukar masa da wahayi da Larabci. Duka annabawa, kowane annabi ana saukar masa da wahayi da irin yaren mutanensa dan yayi musu bayanin saƙon kuma su gane. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa a inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, a cikin Suratul Zukhruf aya ta. Ai Qur'anin da muka sauka wa manzo Allah mun san mun mai da shi ya zama Larabci ne tatacce, domin in an karanta muku ku hankalce shi, ku gane abin da ya kunsa. To haka kuma za mu iya fahimtar cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba wai an aiko shi ne zuwa ga Larabawa kawai. Wani zai ce, to a tunda ne illa bi lisani qaumihi, wanda ba Larabawa ba ai manzon Allah bai shafe su ba. Mu ce a'a, ai dalilai na Qur'ani rututu sun nuna cewa an aiko shi zuwa ga duk duniya ne. Kuma dan an aiko shi da yaren mutanensa, ba wai an ce an aiko shi zuwa ga mutanensa kawai ba. Wannan sai ka ɗau yaren su ne suka fara gamuwa da shi. Manzo Allah sallama bai taɓa magana da wani yare. Saboda haka yaren da manzo Allah sallama ya iya, ya ƙware, ya magana da shi shine Larabci. Kuma a lokacin ba buƙatar sai ya yi magana da wani yaren. Su dai waɗanda suke son mu'amala da shi Dole ne su yi larabci in suna son manzo Allah sallallahu alaihi ya gane zancen su. Kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi idan yana so ya aika musu sako, yana neman waɗanda suka iya wancan yarurrukan ne, ba wai dan gazawa ba, saboda ba buƙatar dole sai ya yi magana da wani yare. Magana da yare ba wai shine kaɗai wayewa ba. A kana ina za ka samu hamshakan masu kuɗi ba su san bihin ba da turanci, amma su ne Ingila, su ne Amerika, su ne ina ne. An taɓa tambayar wani a cikinsu a Kano, Allah ya ji kansa da rahama, aka ce, to Alhaji, kai gashi ba a rabu ba boko, sun mambukumin, kuma ga ka sai a ji ka a Germany, a ji ka a kaza, a ji ka kaza. Sai ya fito da dala ya ce, ai wannan tana jin kowane yare. Wanda adda dala ina ne ba zai shiga ba? Ka gane, ko ina za ka iya shiga. To a manzala sun sallama da in zai yi mu'amala da Yahudawa, saboda ka sai ya sami Yahudawa, sai a faɗa musu da larabci, sai su rubuta da Yahudanci, yaren Siryaniyanci. Idan su kuma suka aiko da wasiƙa, sai maza Allah ya nemi wasu ya ɗauke su haya Yahudawa, sai su fassara wa manzala sama. Manzala sun salama ya ce kai, ba zai iya amincewa Yahudawa ba. Ya ce da Zaidu bin Sabit, je ka cikin Yahudawan nan ka zauna, ta'allam li as-Siryaniya, je ka ka koyo yaran su na Siryaniyanci, domin ba zan dinga amince musu akan sirri na ba, saboda ba Yahude ba shi da tabbas. Ya ce kwana 18 na yi na iya yaren gaba ɗaya. Saboda shi yare baiwa ne, ba wai ilimi ne kaɗai yake sa a iya yare ba, baiwa ce. Akwai ilimin, amma za ku iya tafiya wanda ya fi ka ilimi, malamin ka ma, ku je wata ƙasar da shi za ku koyo yaren, ka riga shi koya. Ba don ko ba, saboda shi yare bayan ilimi kuma akwai baiwa, akwai dama kuma. Saboda haka hatta ko larabci za ga an zo muƙabala tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, kuma watakila kaga wanda ba musulmin ba ya fi iya larabci, ko ɗan bid'a da ahlus sunna. Ɗan bid'a ya ce maka baka iya larabci ba, amma dai ba zai ce baka da aƙida ba. Larabcin ne kawai watakila baka iya ba, amma duk da haka yana da kyau kai ma ka iya, ka kware. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama balarabe ne, kuma da larabci yake magana. Bai zo don ya burge kowa bari ya yi magana da wannan yaren ba, duk wanda ya zo masa larabci yake yi. Kuma haka sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su shahara da iya wasu yarurrukan ba, saboda a wancan sakafan lokacin larabci yana da ƙarfi kuma zai iya isa ya biya buƙata. Saboda haka sai a kula da kyau. To tunda an aiko annabawa da yarurrukansu, mu kuma an aiko annabi sallallahu alaihi wasallama da yaren larabcin da a nan ya taso. To yaren larabci yana da muhimmanci da ya ɗari ragowar yarurruka, wanda malamai suke tabbatar da cewa duka wani ilimi na larabci wanda zai taimaka wajen iya gane zancen larabawa, wanda da shi kaɗai ake iya fahimtar littafin Allah subhanahu wata'ala, to yana cikin abubuwan da ya kamata musulmai su mai da hankali. Kuma baya halatta a cikin al'umma ba a samu waɗanda suka ƙware akan waɗannan ilman na larabci ba, saboda idan a al'umma ba a samu waɗanda za su gane zancen Allah su sanar da mutane da yarensu ba, to wannan al'umma tana cikin garari. Don haka ilimin nahawu da ilimin sarfu da ilimin balaga da ilimin sanin ma'anonin kalmomi da ilimin ishtiƙaƙi da ilimin dalala da sauran ilimai waɗanda suke da alaƙa da fito da asalin ma'ana da zaƙulo hikima da ke cikin zance na larabci, wajibi ne a samu waɗanda suka iya a cikin al'umma. Ba dai tilas ne kowa sai ya iya ba. In an samu waɗanda za su iya su fassara zancen Allah a gane, to shikenan sako ya isa. Da haka ya zama wajibi mahukunta su tabbatar da cewa a cikin jami'o'insu akwai ɓangarori da ake karantar da irin wannan ilman, domin da su ne za a iya gane zancen Allah da zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Amma baya kyautuwa ga mutum ya ba su muhimmanci fiye da muhimmancin da zai ba wa maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyana lahum, domin yayi musu bayani. Wannan ayar ƙarar tana nuna wajabcin karɓar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda wannan lamu ta'lil ce.
Dole manzo ya yi bayani, ya karanta a gane, kuma ya yi sharhi, ya yi fashin baki, ya nuna yadda za a yi. Bayanin nan na baka da kuma bayani na wato bayani na aiki. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam di yayi a bayanan da yayi ne aka ɗauki sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka wajibi ne akan manzo ya isar, yayi bayani, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar, yayi bayani. To da wannan ayan ne malamai suka ce lallai dole ne a samu waɗanda suka san larabci domin su yi tarjama ga waɗanda ba larabawa ba, saboda fahimtar littafin Allah tilas ne ga al'umma. To kuma ta ya za su fahimta? Sai an samu waɗanda suka ƙware a sanin littafin Allah, su kuma sai su zo su tarjama musu, su kwatanta musu, kamar yadda Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Usaimin, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗa. Da haka a wannan aya za mu iya fahimtar mahimmanci na tarjamar littafin Allah zuwa ga yarurruka domin mutane su fahimta kuma su gane. Kuma alhamdulillahi, daga cikin baiwar da Allah ya mana mu a Hausa, muna da yalwa da wadatar fassara, kuma Allah ya taimake mu akwai ta a rubuce ta asalin tsantsan Hausawa, kuma malamai kuma Ahlus sunna. Ku duba ku gani ikon Allah, babu tarjama Alƙur'ani da Hausa da ta yaɗu da ta kai ta Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa. Ba shi kaɗai ya yi tarjama ba, suna nan da yawa. Malam Nasir Kabara ya yi Ihsanul Mannan, tarjama ce ta Alƙur'ani, amma sai ka tara mutum 100 ma ba san da ita ba. Yanzu kuma da tafsir da tarjamar Dr. Muhammad Sani, Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ta zo, sai ta zama a statistic ita ce take bin tarjamar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a wajen yaɗuwa. Domin yanzu a iya wajen nan kawai da wahala da za a ce a fito duk wanda yake da shi ya kawo nan, sai an tara dala ta tarjamar Malam Abubakar Gumi. Wacce ke binta kuma ita ce tarjamar Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. To da za a ce bayan ita kuma a kawo wata tarjamar Hausa, watakila in nan mun kai mu dubu kaza, mutanen da za su iya fito da wata tarjamar bayan wannan ba su da yawa. Kuma mun gode wa Allah saboda tsaftar aƙida da take cikin tarjamar waɗannan malaman guda biyu, saboda sun tarjama Alƙur'ani tare da ƙarin haske da bayani a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Su ma sun yi ƙoƙari wanda suka tarjama. Tarjamar Man Nasir Kabara akwai ƙwarewa a ciki ta fuskar Hausa. Ya yi amfani da Hausa mai kyau da yake kuma ya ƙware a abin da ya shafi ilimin Hausa, kuma ya ƙware a ilimin Arabiya, amma a aƙida ba ash'are ne, kuma tana masa tasiri hatta a fassararsa, kuma yana yin ta'aliki ya yi shari'a. To sai Allah ya sa waccan ɗin ita tafi yaɗuwa ta shi Malam Abubakar Mahmud Gumi da kuma Farfesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗayansu. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum, domin yayi musu bayani. Asalin bayani na manzanni ne, sannan kuma malamai su ne magada annabawa wajen yin bayani. Duk malamin da ya zauna tafsirin Alkur'ani ko tafsirin sunna, to ya fi mai da hankali akan fito da ma'ana da manufar ayoyin da yake karantawa. Kada ya fi mai da hankali akan bayani akan wani abu daban. Shi yasa wani lokacin sai malami ya yi shiri zai tafi tafsiri ko zai tafi sharhin hadisai, sai wani ya tare shi a hanya, sai ce, "Malam, ba kwa ganin abin da yake faruwa a ƙasa? Siyasa an yi kaza." Sai kawo ya kamata a faɗakar da mutane. To ba komai, malam ya zo kuma akwai ayoyin da ya nazari ya bincike, ya zo ya yi ya gama, ya ce, "Ai kaji, ai malaman nan ba su damu da halin da al'umma take ciki ba. Nan yanzu bayani ma muka yi masa, muka gaya masa a faɗakar da mutane, aka ki faɗakarwa. To duka faɗakarwa ta faɗakar da mutane akan zancen Allah." Saboda haka yanzu ko abin da ake ta yabo a TikTok, sai ka ga wani malami in ya zo ya zagi gwamnati, ko in ya zo ya faɗi irin zaluncin da gwamnati take yi, wanda akwai shin dama, ba wai babu shi ba, sai ka ji ana, "Kaga masu tsoron Allah, kaga malamai na asalin ainihi wayanda ba sa jin kunya, ba sa jin tsoron gwamnati, ba malaman gwamnati ba." Wai kai in zaka fassara zancen Allah ba ruwanka da harkar siyasa, sunan ka wai Malami watakila ko kuɗi aka baka ba za ka yi magana akan siyasa. A'a, liyubayyana lahum, bayanin abin da ke cikin littafin Allah. Ba laifi ba ne kuma a yi amfani da gaba a nusar da mutane akan abin da zai amfane su. Amma fa akwai ayyukan da da yawa ba na malamai ba ne. In kuma na malamai ne, ba a irin wannan majalisin ba ne. Manya-manyan hamshakan malamai, shugabannin malamai, in abu ya abu, idan gumu ta yi gumu, zuwa suke su ga shugabannin. Wani abin su yi kashedi, wani abin su yi magiya, wani abin su yi lallashi, wani abin a tattauna, a yi musayan yawun tsakaninsu da shugabannin. Wani abin kai in ka gani ma za ka sha mamaki. Kuma wallahi suna ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinsu. Kuma akwai abubuwan da ba ma za su faɗi ba. Hatta a cikin jami'an gwamnatin akwai jami'an tsaro na farar kaya, akwai jami'an tsaro masu bakin kaya, akwai 'yan siyasa manya-manya da in suka hango wani haɗarin sukan iya samun manyan malamai masu hankali su faɗakar da su irin bala'in da yake tunkara al'umma. Su kuma malaman su zo su shigar da shi a cikin bayanansu, ba sai sun gaya maka cewa wane ne ya gayan naji a wajen wane ba. Ma'anar shine dai a samu a gudu tare a tsere tare. Wai kawai abin da su 'yan midiya suke so shine malami ya zagi shugabawa ne, ya ci mutuncin shugabawa ne, ya zazzagi gwamnati. In aka gama zagin gwamnati, aka gama zagin shugabannin da sauransu, wannan zagin kuma ba zai ƙara komai a wajen ci gaba ba. In shugabannin suka dama ya su rufe kunnen su ma ba su ji ba. Kuɗin ku dai suna hannunsu, jami'an tsaro duk suna hannunsu, komai yana hannunsu, ba ku isa ba. Shi sa da za a bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yafi. Kuma da yawa malaman da ba sa shiga wannan rikice-rikicen ba wai ba su sani ba ne, su ma suna jin kafofin sadarwa, suna da account a kowane irin platform, suna iya karantawa, wasu ma su karanta da Turanci, wasu ma su karanta da Larabci, su karanta da Hausa, yadda kowa yake karantawa. Illa dai in ka shiga ofis, iya aikin ofis ɗin kai kamata kai. Liyubayyana lahum, bayani za ka yi na Alƙur'ani. Kakka mai da majalisinka wurin faɗa, kakka mai da wurin majalisinka wurin tarzoma, kakka mai da majalisinka wurin huce takaici da haushi. Ko 'yan bida'a da suke bida'a, ba wai za ka huce takaicinka ne akan 'yan bida'a ba, a za ka yaƙi bida'a ne. Su kan baka sani ba, gobe ma Allah zai iya shirye su. In Allah ya so, kamar yadda ya so ka ya zaɓe ka, su ma Allah zai iya san su ya zaɓe su. Kai dai yi fata-fata da bid'ar, ka faɗi cewa ba daidai ba ce, ka nuna dalilin da yasa ta zama ba daidai ba, sannan ka kawo sunna ka faɗi yadda take, ka taimaka wajen sauƙaƙe wa mutane hanyar bin sunna don su yi. Sai ka bar wa Allah, shi kuma Allah zai shiryar da wanda ya so kuma ya ɓatar da wanda ya so. Wannan kuma baka da iko a kansa, sai ka bar wa Allah subhanahu wata'ala, a kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya faɗa, wa huwal azizul hakim. Na'am, sai Allah ya ce:
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Allah ya ce wa laqad arsalna Musa bi ayatina, lallai haƙiƙa wallahi mun aiko Annabi Musa alaihi salam zuwa ga Bani Isra'ila bi ayatina, da ayoyinmu, ayoyi na Attaura, bayanai daki-daki, da kuma ayoyi na mu'jiza. Ubangiji ya aiko shi an akhrij qaumaka min adh-dhulumati, akan cewa ka fitar da mutanenka daga duhu. Saboda bayan Annabi Yusuf alaihi salam, tsakanin Annabi Yusuf da Annabi Musa alaihi salam an ɗau dogon lokaci. Kuma tun lokacin Annabi Yusuf alaihi salam Bani Isra'ila suka taso daga biladi Sham suka dawo Misira. To cakuɗuwarsu da Ƙibɗawa yasa suka fara ɗaukar addinin maguzanci na Ƙibɗawa. To sai zanto sun haɗu da wani nau'i na shirka. To sai ake so Annabi Musa ya fito da su daga wannan shirkar zuwa ga hasken tauhidi. Kun ga kamar yadda aka umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi amfani da Qur'ani wajen fitar da mutane daga duhu zuwa haske, to shi ma haka Annabi Musa. Kaga addinin duka ɗaya ne kenan. An akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nuri Wa dhakkirhum bi ayyamillah, kuma ka dinga tuna musu kwanakin Allah subhanahu wataala. To menene kwanakin Allah subhanahu wataala? Al-Imam Ibn al-Jawzi, Allah ya kansa da rama, a cikin Zadul Masir yake cewa malamai sun yi magana akan ayyamullahi maganganu guda uku. Magana ta farko ita ce maganar Mujahid da Qatada da Ibn Qutayba, Allah ya ji kansu da rahama, cewa ayyamullahi su ne ni'imomin Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda aka rawaito kuma daga Ubayy ibn Ka'ab daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ayyamullah su ne ni'imomin da Allah madaukacin sarki ya yi musu. Magana ta biyu kuma, wa zakkirhum bi ayyamillahi, ka dinga tunatar da su kwanakin Ubangiji subhanahu wata'ala, ai irin wato gumurzu da ɗauki ba daɗi da Allah ya dinga ƙaddarawa a cikin al'ummatai tsakaninsu da annabawansu ko tsakaninsu da Ubangiji, yadda Allah maɗaukacin sarki ya saukan musu da jarabawa da kuma uquba da azaba. A dinga tuna musu cewa an yi fa kaza, an yi kaza, an yi wa Adawa kaza, an yi wa Samudawa kaza, an yi wa mutanen Madiyana kaza. Wannan su ne ayyamullah. Wannan magana ce ta Ibn Sa'ib da Muqatil, Ibn Hayyan da kuma Ibn Zaid. Sai magana ta uku, wa zakirhum bi ayyamillah, su ne ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu su bani Isra'ila, da kuma irin nau'o'i na jarrabawa da Allah subhanahu wata'ala ya musu dai su banu Isra'ila din. Da haka wannan ayyamullahi shine abin da wasu malamai suka faɗa. Al'imam Muhammad al-Amin Shanqiti a cikin Adwa'ul Bayan yake cewa Allah anan yana yin bayani a cikin wannan aya akan cewa ba wani annabi da ya aiko, yake cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya aiko annabawa ne, ko da yana magana akan waccan asalin aya ta baya. Mu kowa maganar Ibnu Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir, yayi magana mai ɗan faɗi sosai akan batun ayyamullah, ya kuma karkasa ayyamullah ɗin zuwa ga abin da za a iya fahimta ƙwarai da gaske, wanda shine abin da malamai suke faɗa a da me ake nufi da ayyamullahi da Allah maɗaukacin sarki ya umarci Annabi Musa alaihi salam ya faɗakar da mutanensa. Hasil kalam shine ayyamullahi su ne kwanakin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙaddara suka faru a cikin bani Isra'ila, wanda Allah ya faɗi wasunsu a cikin Alƙur'ani kamar a Suratul Baƙara da kuma Suratul Ma'ida, sannan sai kuma Suratu Al'araf da kuma wasu daga cikin surorin Alƙur'ani mai girma. Misali, a cikin Suratul Ma'ida, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi bayani akan irin ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu, wanda wayannan ni'imomin su kaɗai sun isa su zama ayyamullah. Allah yake cewa: idh qala Musa liqaumihi ya qaumi
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Allah ya ce lokacin da Annabi Musa ya ce da mutanensa, ya ku mutane, ku tuna ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya yi a kanku, da Allah ya sanya annabawa a cikinku, kuma Allah ya sanya ku sarakuna, sannan Allah ya ba ku irin abubuwan da bai ba wa kowa a cikin talikai ba. To wayannan abubuwan a cikinsu akwai ayyamullahi a ciki. Misali, lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya tseratar da su daga Fir'auna, Allah ya tseratar da su daga Fir'auna, aka umarci Annabi Musa ya kwashe su a cikin dare su fita. Suka fita suka yi gabas, suna tafiya suka shiga teku. Allah maɗaukakin sarki ya sa Annabi Musa ya daki tekun da ruwa, tekun ya tsage, Annabi Musa da mutanensa suka shiga. Fir'auna ya taho ya biyo su. Mutanen Musa sun gama shiga, mutanen sun gama fita, mutanen Fir'auna sun gama shiga, Allah ya sa tekun ya haɗe. To wannan yawmun ne min ayyamillah, tana ɗaya daga cikin kwanakin Allah, wanda a nan a aya ta 6 za mu zo mu ji inda Allah ya faɗa a cikin wannan sura: wa id anjakum min ali fir'aun. Wannan ɗaya daga ciki kenan. Sannan daga cikin ayyamullahi Akwai lokacin da suka roƙi a saukan musu da arziki daga sama. Suka ce, ya Musa, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama? Sai Allah subhanahu wataala ke ce musu, Annabi Musa ya ce ku ji tsoron Allah. Karanta mana ayar. Hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama?
هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. قال عيسى
Na'am, shine.
قال عيسى ابن مريم: اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
Hasbuk. Wannan waƙa'i din ne suka yi kama da juna. Akwai na Annabi Musa, akwai na Annabi Isa. To mu wahalli shahid din namu na Annabi Musa alayhi salam, wanda Allah subhanahu wataala ya sauka musu da almanu wasalwa daga sama.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى.
Hasbuk. To Allah subhanahu wataala yake cewa kuma muka saukar muku da alman, darba, alawar darba daga sama, ya zama ita za ku sha ta ƙara muku lafiya ku ji daɗi, wassalwa da kuma ɗan talotsa, wanda kamar ɗan shila ne na makwarwa, wata tsuntsuwa wacce take da ban al'ajabi da kuma ban mamaki da fa'ida. Allah ya dinga saukar musu da ita daga sama suna ci. To wannan ita ma tana ɗaya daga cikin ayyamullah. Aka ce a tuna musu wannan ayyamullah ɗin, sai ya zama ayyamullahi ayyamun ni'ami wan nasar, lokutan da Allah ya sauka musu da ni'ima kuma ya taimake su. To sannan har yanzu ayyamullah suna zuwa da ma'anar lokutan azaba da Allah subhanahu wataala ya azabtar da su, wanda daga ciki din akwai lokacin da Allah subhanahu wataala ya sanya dutse ya zo musu dab da inda suke, saura kiris ya faɗo musu. Suka roƙi Allah, suka roƙi Annabi Musa ya roƙa musu Allah, ya Allah ya ɗauke musu. Wa izna taqnal jabala
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
To lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya dutse ya zo dab da inda suke zai faɗo musu, sannan suka dinga ihu, suna ta kuka, suna ta roƙon gafarar Ubangiji. Gashi nan ka annahu zulla wa dhannu annahu waqi'un bihim, aka ce khudhu ma atainakum bi quwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Sannan ne da suka yi alƙawari, sannan Allah ya ɗauke musu wannan. To wannan shi ma yana cikin ayyamullah. Sannan Allah ya dinga saukan musu da jarabawoyi. Allah ya aiko musu da atufana, Allah ya aiko musu da fari, jam'in fara, ta zo ta addabe su, ta dinga cinye musu amfanin gonarsu. Sannan Allah ya aiko musu da kwarkwata.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Wayannan nau'o'i na jarabawa, al-tufana wal jarada wal kummala. Kummala din ita ce kyaya ko kwarkwata, ta zo ta dinga damun su, ta zame musu cuta da jaraba, ta dinga kashe su. Wadda fadi'a, sannan kuma da kwaɗi suka ya kuke cewa ne?
Haka ne.
Kwaɗi kuma kuke cewa ko? Yawwa, da kwaɗi, kwaɗi, da kwaɗi guda ɗaya kwaɗo ko? Eh, ƙwarai da gaske. Domin muna cewa kwaɗo. Allah maɗaukacin sarki ya jarrabe su da kwaɗi suka dinga damunsu, sannan kuma da jini. Duk inda ka je, duk inda ruwa yake, sai ka ga ya zama jini. To ƙarshe da suka dawo wajen Annabi Musa alaihi salam dai suka roƙe shi ya roƙa musu Allah, sannan Allah ya ɗauke musu. Kun ga wannan ita ma jarabawa ce. Sannan kuma da lokacin da aka ce to in kuna so ku tuba, ku haɗu ku kashe kawunan ku, waɗanda suka yi laifi, waɗanda ba su yi laifi ba su kashe waɗanda suka yi laifi, su ma wannan jarabawa ce. Haka aka dinga jarraba su, sannan aka jarrabe su da waɗansu shekaru masu wahala, as-sinin da wa naqsin min al-amwali.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
Kaga ala Fir'auna, ai su ma a lokacin suna tare da ala Fir'auna, sun ga abin da ya faru. Don haka as-sinin wa naqsin min ath-thamarati wal anfus, dukkan su a gaban su aka yi. To aka ce Annabi Musa ka dinga tuna musu wannan, shine wa zakirhum bi ayyamillah. Shi yasa ya halatta a wa'azi a dinga ambatan abubuwan da suka faru don mutane su ɗau izina. Yanzu ba ku ga yadda aka yi corona ba, yanzu ba ku ga sanda aka yi yunwa kaza ba, ba ku ga sanda aka taɓa yin kaza ba. Duka wannan ayyamullah ne. Mai hankali da kuma wanda zuciyarsa take karɓar darasi, ba wanda yake mai alƙasiyatu qulubum ba, suna iya wa'azantuwa da wannan. Shi yasa shi wa'azi ba sharaɗin sai ka fi kowa ilimi za ka yi wa'azi. Za ka iya samun wani mai hikima da hangen nesa wanda bai tara ilimi na littafi da yawa ba, kuma ya yi wa mai tarin ilimi wa'azi. Yasa sai ka ga ɗa ya haddace Ƙur'ani, ya haddace hadisai, ya iya larabci, ya yi komai, amma ka ga babansa ya zaunar da shi, baban nan da ko saukar fari bai, yana jan kunnensa yana ka ji tsoron Allah, kai yanzu baka ganin kaza. Wannan wa'azi ne, hatta wanda bai yi zurfi a karatu ba ma yana yi. Duk wanda ya san abin da ba daidai ba ya kamata ya faɗakar. Kaga uwa watakila sanda ma ta yi aure, zayyanar da aka yi mata ta amma ta sa alunce, amma kuma kaga ga manya-manyan 'ya'yanta in sun yi faɗa ita take shirya su, in sun yi wa matansu ba daidai ba ita take zuwa ta ja kunnensu su ji tsoron Allah. Wannan shi wa'azi ana iya sa ko ba tarin karatu. Yasa kuka ga masu wa'azi suna da yawa, amma malamai ba su da yawa. Malamai kuma ba lalle ne dole ya zama malami ya iya wa'azi ba, amma dai ya kamata malami ya iya wa'azi. Ya kamata malami ya iya wa'azi. Kuma ana da buƙatuwa zuwa malamai, ana kuma buƙatuwa zuwa masu wa'azi. Domin in ya zama gaba ɗaya malamai ne, mutane sai su kangare. Domin ana ta zuba ilimi ba a wa'azi, to akwai wanda ba zai taɓa iya gane gaskiyar ba sai in an masa wa'azi. Shi da kansa malamin yana da buƙatar wa'azi. In kuma ya zama gaba ɗaya malamai sun zama masu wa'azi, to kuma za a tozarta ilimi, kuma za a yi ta kuskure. Su masu wa'azi in sun yi kuskure, malamai ne suke gyara musu. Wa zakkirhum bi ayyamillah, ay musu wa'azi da kwanukan Ubangiji, kwanaki na nasara da kwanaki na azaba da kuma kwanaki na da aka ji ba daidai ba. Sannan kuma ayyamullahi, kwanakin da Annabi Musa ya fito ya yi fito na fito da ƙarya, Allah ya ɗaukaka shi ta hanyar mu'ujiza. Wannan mu'ujiza sandarsa da take zama macijiya, sannan hannunsa da yake sawa a hammatarsa ya fito ya yi fari. To wannan su ma dukkan ranakun da aka yi wannan, da ranar da aka fatattaki Fir'auna da waɗanda suke masa tsafi gaba ɗaya ma suka dawo suka musulunta, to wannan su ma duk suna cikin ayyamullah. Wa dhakkirhum bi ayyamillah, lalle kai musu wa'azi bi ayyamillahi, da kwanakin Ubangiji subhanahu wataala. Inna fi dhalika laayatin likulli sabbarin shakur. Lalle a cikin wa'azi da kwanakin Allah subhanahu wataala akwai ayoyi da suke nuni zuwa ga samuwar Ubangiji da kuma ikonsa da kuma ni'imarsa da baiwarsa da ƙudurarsa akan kama masu laifi. Amma fa likulli sabbarin Ga duk wanda yake da haƙurin juriya da yi wa Allah juriya akan yi wa Allah da'a, da juriya wajen barin saƙo, da kuma juriya idan jarabawa ta sauka a kansa. Shakur, wanda yake mai yawan godiya ga Allah subhanahu wataala lokacin da Allah maɗaukacin sarki ya saukar masa da ni'ima. To za mu dakata a nan saboda kamar lokaci ya yi. Abin da muka faɗa daidai, Allah maɗaukacin sarki ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure, Allah maɗaukacin sarki ya yafe mana. Allah ya nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Akwai Alhaji waye? To akwai Alhaji Ala da yake buƙatar addu'a ƙwarai da gaske, ke buƙatar mu sa shi a cikin addu'a. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya shiga cikin lamarinsa. Akwai manyan jigogin mu, jagorori, na ɗaya shugaban ƙungiya baki ɗaya da yake cikin larura ta rashin lafiya, amma alhamdulillah yana ta samun sauƙi, da kuma Sheikh Malam Husaini Zuru, Allah ya ƙara masa lafiya, shi ma mun gan shi kuma alhamdulillah yana ta samun sauƙi, da kuma Malam Ɗan Ƙila mai jar hula, shi ma Allah maɗaukacin sarki ya ba shi lafiya. Dukkansu Allah ya tashi kafaɗinsu, Allah maɗaukacin sarki ya sa wannan jinya ta zame musu kafara. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ga baki ɗaya ɗaukacin malamanmu, Allah maɗaukacin sarki ya tsare su, ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu imani. Gaba ɗayan mu Allah ya ƙara mana ikhlasi da yi dan Allah. Allah muna roƙonka dukkan abin da ya dame mu, Allah ka maganta mana shi. Allah dukkan abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ya sa ka sa Allah ka sa mu fi ƙarfin sa. Allah ka sa mu fi ƙarfin shaiɗani. Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Allah kar ka hana mu dan ka jarrabe mu. Allah kar ka ba mu kuma ka hana mu gode maka. Allah muna roƙonka ka raba mu da cututtuka. Allah ka raba mu da talauci. Allah ka raba mu da baƙin ciki. Allah ka raba mu da ƙiyayya da hassada da damuwa. ‘Yan kasuwanmu, Allah ka sanya albarka a cikin kasuwancinsu. Ma'aikatanmu da manoma, Allah ka sanya albarka a cikin abubuwan da suke samu. ‘Ya'yanmu, Allah ka shirye su, ka ɗora su a kan kyakkyawar turba. ‘Yan mata a cikinsu, Allah ka ba su mazaje na gari. Wanda suke gidajen aure kuma, Allah ka tabbatar da su. Mata masu ciki, Allah ka sauke su lafiya. Masu neman haihuwa, Allah ya ba su nagari. Wanda suke da ɗiya kuma, Allah ya shirya musu. Allah ya shirya musu. Allah ya shirya musu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا تبنا إليك فاسترنا. اللهم إنا تبنا إليك فاسترنا. اللهم إنا تبنا إليك فاسترنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.